Faɗan G-Fresh Al-Amin da Hassan Makeup ya tada hazo a shafin sada zumunta na YouTube da TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A wani dogon bidiyo da ya fito ya yi, G-Fresh Al-Amin ya nesanta kansa akan irin maganganun da Hassan Makeup ya yi akan shi, inda yake kwatanta shi a matsayin G-Fresh Al-Amin ya kama shi a hotel yana faɗa waɗansu maganganu wanda kwata-kwata ba su dace a ji su a bakin musulmi ba. Wannan ce ta sa G-Fresh Al-Amin ya fito ya yi wani dogon bidiyo inda yake nesanta kansa cewa shi da yana yin wannan abin da Hassan Makeup ya faɗa, shi zai fito ya ce yana yi. Da haka ba zai taɓa yarda akan abin da bai taɓa yi ba kuma bai taɓa gani a rayuwarsa an yi a gaban shi ba, sannan kuma ya nesan ya haɗa shi da shi. Kar mu cika ku da surutu, ga dai G-Fresh Al-Amin da kanshi inda yake kare kansa kuma yake gaya masoyansa akan cewa su nesanta kansa kuma kar su damu akan irin wannan maganganu da ya faɗa. Ya faɗa ne domin ya sani cewa ba da jimawa ba za a je lahira kuma zai fito ya kare kansa a gaban Allah. Irin wannan ƙazafi dai da aka yi wa G-Fresh Al-Amin, ya faɗa masa cewa duk wanda ya wa wani ƙazafi ba tare da hakkinsa ba, to ba za ka bar duniyar ba sai ka yi wannan abin da ka jefi mutum da shi. G-Fresh Al-Amin da shahararren ɗan hip hop ne na Hausa wanda ya yi ƙaurin suna, wanda ya rayuwa a America, wanda ake kiransa da African America. Abin da ya faru ne sakamakon gaya masa ɗan Daudu da ya yi, ya ce wa Hassan Makeup ɗan Daudu. Wannan ce ta ɓata wa Hassan rai, ya fito yake maganganu wanda ba su dace ba a kan G-Fresh Al-Amin. Ga dai G-Fresh Al-Amin da kansa.
Kai, waye gaya muku a American lifestyle ana ƙarya a irin wannan rayuwar ne? As a personal, if the duk wanda ya san ni, bari ma ɗan takaitaccen tarihin rayuwata. Duk wanda ya san ni, G Fresh Charlamagne Kano State Material, me faru? Kowa ya san kashi 85% lifestyle ɗina da nake a Kano, it is an American lifestyle. The American lifestyle kuma is so pure and real and hustle and hip hop. So that's all about it. So there's no way wai wani ko wani wancan mutumin, wannan ɗan daudin, wannan bakin katon ɗan daudin nan, Mr. ɗan daudin nan, ya je yana cewa wai naga wasu suna damuwa da abin ne. Ha, ko kuna ta magana, kuna ta magana, me faru? Ni ba na gane irin waɗannan abubuwan, na gaya muku. Ni dai abin da na sani, na san duk wani wanda ya zo ya wani mutum sharri, ya faɗi wani abu da wani bai taɓa yi ba. Kwanan nan za a je wajen Allah yi. Ai ba daɗewa yi. Ba daɗewa za a je wajen Allah. In aka je wajen Allah, abin da yanzu a duniya bayan shekara 100. Wallahi ba shekara 100 yanzu a duniya. So in an je wajen Allah, sai shi Mr. Ɗan Daudin ya fito ya ce shi ya taɓa gani wai ana is something that you could like related to homosexual. Homosexual, I never seen it face to face ever in my life. I never seen somebody even discuss or having a good conversation about homosexual before. I told you this. Ni ina da zafi. So su kuma yan homo kamar ko ba sa son mutum mai zafi ne. Amma ni ina gaya maka wannan magana, in na taɓa ganin an yi homo zan gaya maka. As an African American, zan gaya maka in ce ko na taɓa yi so kaza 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 kaza. Amma in ka ji na ce maka a matsayina na African American, na ce maka no, ban taɓa gani ba, ban taɓa yi ba. So dole ka yadda, in ko baka yadda ba, kai ne taɓaɓɓen. So da mu tsarin Amerikawa ba haka yake ba. Duk abin da nake to my personal life, I'm gonna set it out that I'm doing it. What you gonna do? There's nothing, man. So wasu mutane ma ba ma wai ni ba. Akwai mutanen da suke kamanta da wani abu na wata magana su ce kai ƙarya kake. Na rantse da Allah, in na maka ƙarya Allah ya tsine mini albarka. Ina maganganu na, in na taɓa shirya wata ƙarya in gaya wani wai a matsayina na African American, an gaya muku America ba a ƙarya irin wannan. Ba a ƙarya irin wannan. Ni ina taɓa yin homo, zan fito in ce maka na taɓa yin homo. Me? Me za ka mun? Wallahi, wallahi tun da nake ban taɓa ganin an yi plan ɗin za a yi homo a kusa da ni ba. Ko a zamana ni tun da na taso basketball, hip hop, rap music, like barbershop, aski, na iya aski, na iya waƙa, ina rap ɗina, na iya gayuna, ka gane?